Ɓangaren Izala sun ce ba su gamsu da tsarin muƙabalar da gwamnatin Kano ta shirya ba. Ɓangaren Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, sun yi tsalle sun dire, sun ce allamfir ba su gamsu da tsarin muƙabalar da gwamnatin Kano ta shirya ba, wanda za a gwabza muƙabalar tsakanin Sheikh Lawan Triumph da 'yan ɗariƙa. Ɓangaren Izala sun yi zargi mai ƙarfi cewa tabbas an shirya wani tuggu da manaƙisa, an shirya zagon ƙasa da maƙarƙashiya domin yi wa Sheikh Lawan Triumph sharri, wanda daga ƙarshe ake so a je a tattara shi a kulle shi a kurkuku, wato gidan gyaran hali. Kamar da yadda 'yan Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, suke wannan zargi. To al'amarin Sheikh Lawan Triumph da 'yan ɗariƙa a jihar Kano shine har yanzu abin da yake ci gaba da ya matsa hazo, wanda kamar yadda muka kawo muku labari a baya akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ake wa laƙabi da Abba Gida Gida, ta ga wannan lamari gagarumi ne, gundume ne, ba abu ne wanda za a iya warware shi a cikin sauƙi ba. Don haka gwamnatin ta tattara maganar gaba ɗayanta ta miƙa ta zuwa ga majalisar malamai ta jihar Kano, domin ɓangaren su ne kuma su ne kaɗai za su iya ware aya daga tsakuwa akan wannan hargitsi wanda yake nema ya haddasa gagarumin yaƙi a Kano tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. To wannan dai majalisar malamai ta jihar Kano, wadda ake kira Majalisar Shura, kamar yadda gwamnan Kano Abba Gida Gida ya danƙa musu ragamar maganar kacokan, sun duba lamarin, sun tattauna, sun kuma samar da wata mafita. Kasancewar a cikin majalisar akwai 'yan Izala, akwai 'yan Salafiyya, akwai 'yan Ƙadiriyya, akwai kuma 'yan Tijjaniya. Wannan ya sa majalisar malaman ta Kano ta haɗa wani sabon kwamiti daga cikin majalisar, wato kwamitin wasu mutane 'yan ƙalilan daga cikin majalisar malaman, inda aka ɗauko mutane uku daga ɓangaren Izala, aka ɗauko mutane uku daga ɓangaren Tijjaniya, aka ɗauko mutane uku daga ɓangaren Ƙadiriyya, sannan aka ɗauko wasu mutane ukun 'yan ba ruwana, wato waɗanda ba sa Ƙadiriyya, ba sa Tijjaniya, ba kuma sa Izala. To amma abu na farko da ɓangaren Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, suka lura cewa akwai lauje a cikin naɗi, akwai kuma rashin gaskiya da tuggu a wannan magana. Akwai babban malami a ɗariƙar Tijjaniya mai suna Malam Abubakar Maɗatai, wanda kwata-kwata ba a ga maciji tsakaninsa da Sheikh Lawan Triumph. Babu abin da yake tsakanin su biyun nan, wato Sheikh Lawan Triumph da Sheikh Abubakar Maɗatai, sai zafafan raddi da martani. Sannan kuma shi wannan Malam Abubakar Maɗatai baya daga cikin 'yan majalisar Shura, wato baya daga cikin 'yan majalisar malamai ta jihar Kano. Kwatsam kuma ya akai lokacin da aka zauna ana tattaunawa kan maganar Sheikh Lawan Triumph a majalisar malaman, kwatsam sai ga wannan malamin Tijjaniya, wato Malam Abubakar Maɗatai, wanda kuma kowa ya san cewa shi ba ɗan majalisar ba ne. Wannan ita ce tuhuma ta farko da ɓangaren Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, suka fara yi.
Shine abin da muka gani a cikin abin da ya shafi shi kwamitin shura ɗin, wanda babu shakka ya ba mu mamaki matuƙa, kuma a kyakkyawan zatonmu gwamnati bata san da an yi haka ba. Wannan shine uzurin da za mu bata. Amma babu shakka mun sani cewa da akwai official list na adadin members wanda gwamnatin jihar Kano ta fitar, ta ce waɗannan su ne members na kwamitin shura, mutum 57 cikin abin da ya shafi ɓangaren wakilci na malamai daga ɓangarori daban-daban na addini. Akwai ɓangaren Ahlus Sunna, akwai ɓangaren ɗariƙar Kadiriyya, akwai ɓangaren abin da ya shafi Tijjaniya, akwai ɓangaren abin da ya shafi 'yan kasuwa na jihar Kano da kuma manya-manyan ma'aikata na ita jihar Kano ɗin, wanda jimillar members na wannan kwamitin shura mutane ne guda 57, wanda gashi insha Allah za mu sanya wa 'yan uwa su kalli wannan list. Idan muka kalli wannan list ɗin da kyau, za mu ga babu sunan Malam Abubakar Maɗatai. Amma abin mamaki, lokacin da aka zo aka zauna da majalisar shura akan matsalar Malam Lawan, sai muka ga Malam Abubakar Maɗatai a high table a tare da wannan kwamitin na shura, suna tattaunawa akan ita wannan ƙadiyya ko wannan matsala ta Malam Lawan. To abin da muke tambaya ga gwamnati ko kuma mahukunta waɗanda abin ya guce ta gabansu suna gani shine, menene ya kawo Malam Abubakar Maɗatai cikin wannan kwamiti alhali baya ciki? Menene abin da ya kawo shi?
Tare da cewa abin da ke tsakaninsa da shi Malam Lawan na saɓanin ra'ayi da saɓanin fahimta da adawa da raddi da ike masa mai zafi abu ne da ike sananne. Wace ƙofa ce aka buɗe aka ce Abubakar Maɗatai ya shigo shi ma ya zo ya zauna a yi da shi? Dama mitin ko kira da aka yi na kwamitin shura ƙofa ce buɗaɗɗiya ta cewa wanda ike memba ne da wanda ba memba ba shi ma ya shigo ya zauna. To babu shakka wannan abu ne da ya sa mana damuwa, ya sa mana kaikayi, wanda a kyakkyawan zatonmu shine ita gwamnatin Kano ba da saninta aka yi wannan ba. Wanda idan ya kasance da saninta aka yi wannan, to zai cire mana ko zai sa mana damuwa ko shakka dangane da zaton da muke da shi kyakkyawa a kanta, akan cewa to da akwai kuma wani abu kenan da ake ƙoƙarin a shirya wanda ike ba bai dace da tsari ko kuma bai dace da yanayi na adalci da ake kyautata wa ita gwamnati zato a kansa ba.
Sai kuma abu na biyu da ɓangaren Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, suke ji har cikin ransu cewa ba su gamsu ba, shine wannan kwamiti da aka fitar daga cikin majalisar malamai, wato kwamitin mutane uku uku ɗin nan. Akwai matsala a cikinsa, akwai kuma tuhuma da zargi a cikinsa. Bari kuma ku ji wannan magana daga bakin ɗaya daga cikin manyan aminai na Sheikh Lawan Triumph, wato Sheikh Barista Ishaq Adam.
A gwamna ya yi referring wannan magana zuwa ga shura, ya yi referring wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu a shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda tara. Wannan mutum guda tara, ɓangaren Tijjaniya suna da guda uku, ɓangaren Kadiriya suna da guda uku, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda uku, kaga guda tara kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda biyu wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, dan ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum takwas, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constituting na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kikikaka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum shida, mu muna da mutum uku, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu. To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye, amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna suke yi. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a basu guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma ahli sunna ne, su ma a basu mutum guda uku, kaga an samu 12. Sannan waɗannan neutral ɗin da za a sa Salafiya, in ko ba haka ba su kawo mutum ɗaya, mu ma mu kawo mutum ɗaya. In an yi wannan shine an yi adalci. Amma da wannan tsarin, gaskiyar magana, mun kalli yadda aka haɗa wannan wato kwamiti da aka ware je su tantance wannan ƙorafe-ƙorafe da aka kawo, to mun fuskanci cewa tun yanzu babu adalci a ciki. Mun fuskanci cewa wannan babu adalci a ciki. Wannan shine abin da muka fahimta, babu adalci a ciki. Mu kuma abin da muke so shine ai adalci.
To amma dangane da wannan ikirari na Sheikh Barista Ishaq Adam, wanne martani ko kuma raddi ɓangaren ɗariƙa suka mayar? Bari mu ji daga bakin Abul Fatahi.
Wani ana ce mai something barista waye yana magana, mu wannan kwamitin da aka naɗa ba mu yadda ba saboda 'yan ɗariƙa su takwas ne, sannan kuma aka kawo a Wahabiya su uku, aka kawo 'yan ba ruwan mu su uku. To ka kaddara ma 'yan ɗariƙa su 1000 ne, in kai ɗaya ne kake da gaskiya, ai ba yawan mutane ba ne, gaskiya ce za ta yi rinjaye. Ba haka ba ne? In 'yan ɗariƙan Kano ne suka taru a gurin, in yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta ƙwace shi. Ba abin a yawan 'yan ɗariƙa ko a yawan 'yan Izala yake ba. Kuma kaga abin sai mai da shi kaman ƙuri'a. To misali 'yan izalan suna nan da yawa, in duk 'yan izalan Najeriya ne suka zamanto sun halarci gurin, sai su canza zagin da Lawan Triumph yawa annabi? Ba za su canza ba. To magana ce guda ɗaya sai suka canza. Duk za ku ji su Rijiyar Lemu suna ta kewaye kewaye. Mu abin da muke faɗa abu ɗaya ne muke faɗa. Wannan abun a ce mana hadisai ne da ifai, in an ce mu kawo su a littafi, za mu kawo hadisai da ifai.
Fasikai, mujrimai, 'ya'yan bayi. Akan hadisi da ifi muke magana da ku. Inda Lawan Triumph da ya zo ya ce an ce an haifi manzan Allah da kwalli, an haifi manzan Allah da kaciya, sai ya ce amma waɗannan hadisan ba su inganta ba. Dala ne na zagi a nan? Akwai wanda zai kalle shi? Ba wannan ba ne mu rikicin mu da ku. Rikicin mu da ku da ya ce ana haifan tumaki da arna a haka, kuma ya jingina da kalmar lamarin manzan Allah. Wannan abin da aka yi wa Abdul Jabbar tsiye, aka ce Abdul Jabbar buɗe, shi muke so a yi wa Lawan Triumph. Kalman ana haifan wane yanda ake haifan 'ya'yan awaki, ana haifan wane yanda ake haifan 'ya'yan arna, buɗe littafi ka kawo mana. Magana ta ƙare. Ba cikin minti kuna cewa minti 10, muƙabalan minti 1 ce. Dukkan ku ku zo ku haɗa kanku gaba ɗaya ku kawo. In kun kawo ga yanda manzon Allah ya faɗa ko yanda Allah ya faɗa haka, kun kwaci Lawan Triumph. In ba ku kawo wannan ba, yana nan ya tabbata ya zagi Annabi Muhammadu. Kuma sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Abdul Inyas, sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Aminu Sharif, sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Malam Abdul Jabbar.